Assalamu alaikum. Malam, ya sunanka?
Alaikum salam. Sunana Wada. Daga ƙaramar hukumar Soba.
Na'am. Me ke tafe da kai?
Matsala ke tafe da mu.
Kamar ta me? Sai ka yi bayani mu ji.
Yawwa, kaga na farko ɗan banga suna haɗa baki da sojoji. Suna zuwa rugagen Fulani, da wanda ya ji da wanda bai ji ba, da wanda mai laifi da marar laifi. Sai a ɗora mai sharri inda an ga dukiya a gidan shi. Sai a koro mai dabbobi a kawo barin a aje, sai a riƙe mutum sai sun gama cinye shanun nan. Kana sai su ce sun gano mutum ba mai laifi ne, sai su kashe shi. Bayan haka wani zubi sukan tsaya kan hanya, idan an ga mutum yana tashi da shanun shi, ko min girman ka, sai a naɗa shanun nan a kai su barin a aje. In ka yi gardama sai a kashe ka. Ko in an ganka a mota ko kana tafiya ba a san daga ina ka fito, mai ke tafe da kai, sai a kama ka aje a tsare, sai an kama mai laifi. In dan uwanka ya biyo baya zai zo ya nemi ya ji dalili, sai a haɗa da shi, wani zubin sai a rufe. Ji kaga wannan yaron ƙanin mu ne. Farko sun kashe mana wani yaro a gidan. Bara suka sami wannan yaro ya yi alwala zai tada iƙama, suka kama shi suka yanke mai gola, suka kwantar da shi suka yanka shi, suna ɗauka ya rasu. To Allah bai kashe shi ba. Suka tafi, an ɗauke shi an kai shi Shika. Ya ɗibi lokaci, har yanzu ana anso magani bai warke ba, yanzu gashi nan baya magana. To bana kuma ɗan bangan nan sun haɗa baki, sun je sun kira sojoji, sun nemi baban wannan yaron saboda suna ganin dukiya, sun ɗora mai dabbobin nan wani sharri, sun koro shanun nan sun kawo su bara sun aje. Sai ɗiban shanun nan suke suna ci. Mun bi yanzu wata ɗaya ɗaya, wata 4 muna fama da su, har yanzu ba su ambata mana wani laifi guda ɗaya. Suna riƙe da dattijon nan, suna riƙe da shanun nan da na wasu marayu na ƙanin dattijon nan, saboda shanun na mai gida uku ne. Biyu dama sun rasu, dattijo guda ɗaya ne muke kallo. To shanun nan da na marayun da na wannan ɗin alhajin duk sun haɗa su riƙe, suna riƙe da alhaji, suna riƙe da dabbobin shi.
A yanzu haka?
A yanzu haka kusan ya tasan ya haura ma, in za a ƙirga kwanaki ya haura wata 4.
Wani bariki ne kake magana?
Farko sun aje shi a Jaji.
Na'am.
To yanzu amma sun canja shi, sun dawo da shi wani baran nan. Da farko ma akwai inda suka taɓa kawo shi, in suka koma da shi.
Bacin sun ɗauke shi a Jaji, akwai inda suka ƙara kai shi?
Eh, yana nan wani baran nan, ni na manta sunan baran ɗin.
A nan Kaduna?
Eh.
To, da 'yan banga da wayannan suke haɗa wannan baki?
Yan banga da sojoji
Da sojoji suke haɗa wannan baki.
Eh. Da wasu bara gurbin Fulani.
Yanzu wannan yaro suka kama sun yanke mai
golaye.
Kuma suka yanka shi, amma Allah bai anshi kwanan shi ba.
Garanti gashi nan kuma zai buɗe a gani.
To.
Yawwa. To mu tsakani da Allah wannan abin da ake yi mana ba mu jin daɗin shi. Kaga wannan abin shi yasa ake yi mana wannan abin, idan mutum ya fusata ya yi wani abu sai a koma ana cewa Fulani gaba ɗaya. To mu ba wani fitina muke nema, mu muna son a bi ma yaron nan haƙƙi da alhaji kawai, a ba marayun nan kayan su kawai, ba ruwanmu da kowa.
Yanzu ka zo mana da yaron, kuma za mu yi magana da yaron tunda zai iya magana ko yaya?
Baya magana tunda suka yi.
Amma baya magana?
Eh.
Eh, to yanzu za mu nemi wannan yaron zai buɗe mana, za mu gani.
To lafiya lau.
Yau. Yanzu baya iya magana.
Baya magana.
Shi ne wannan bawan Allah. To ya ɗaga wuyan mu gani.
Kaga yadda yake.
To, al'ummar musulmi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mutane za su iya shaida wannan bidiyo da yake ta yawo social media. Ba ƙarshen bidiyon ba kenan, na yanke shi ne. Na yanke bidiyon ne saboda kasancewan doka ta social media bai ba da damar a riƙa nuna abubuwa makamantan wannan ba. Shi yasa na yanke daidai wajen da suke so su nuna. Bidiyon aƙalla ya kai minti 7 da wasu 'yan sakwanni. To alal haƙiƙa wannan bidiyo ya tada min da hankali saboda yanayin da mutane ke ciki a wannan ƙasa na rashin tsaro da kuma harka ta ta'addanci, kidnapping kenan, da abubuwa makamantan waɗannan. To ko shakka babu, a mizani na adalci, a yanayin yadda ake ciki a wannan ƙasa, ya wajaba gwamnati ta tsaya ta yi abin da ya kamata. Kuma duk inda ka ga musiba ta ta'azzara, ba komai ke kawo shi ba, zalunci ke kawo shi.
Wayannan mutane sun shahara a ƙasar nan kuma 'yan ƙasa ne. To amma kuma galle yadda harkokin ta'addanci ya zama suke jan ragamarsa. 'Yan uwanmu Fulani da suke yankunan arewa ba a san su da wannan halin da ba. Wajibi ne ga dukkan wanda ya ga halin da aka shiga ya yi tunani ya aka yi wannan musibar ta fantsama cikin al'umma har ta ta'azzara har ta zama abin da ta zama. To mun sha yin maganganu a wajajen wa'azi da gurare da karatuttuka yadda fitinar ta fara, kowa ya sa akwai sakacin gwamnati a ciki. Sannan wasu abubuwan an ma yi su ne da manufa domin ya zama haka. Amma ba abin da babu ce face sai wa alallahi falyatawakkalul mu'minun. Ba abin da zai same mu sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. A baya mun san irin cin zarafin da aka yi ta ma Fulani har abubuwa ya kai ga ba a ɗauki mataki ba, har aka kai ga an fusata mutanen nan. Yau gashi sun zo suna ta'addanci kan mai uwa jawabi. Kowa yana ɗanɗanon kuɗansa a hannun mutanen nan. To in dai ana so a kawo ƙarshen wa'innan abubuwa, in ba fa mataki aka ɗauka ba, kamar yadda Bahaushe ke cewa ta inda aka hau ta nan ake sauka. In dai ana son wannan abin ya sassauta, to labudda dole mutanen nan abin nan fa da ake musu sai an daina shi. Domin yanzu wannan bidiyon in ka duba akwai tashin hankali. Shin dukkanin Fulani ne a Najeriya suke ta'addanci? Kaga ba duka ba ne. To kamata in za a yi hukunci ya zamanto cewa an tabbatar da wanda yake da laifi shi za a hukunta. Amma idan ya zama na cewa za a ci gaba da duk yin kuɗin goro kan mutane, to ko shakka babu mutanen nan ba su da tunanin da za su yi wajen ganin wai sun ce ga abin da ya kamata wani ba da shi ba ne. A'a, yanzu ga shi wanda fa suke laifin daban, wa'inda ake kashewa daban. Ƙauyukan nan da ake zuwa a ta kashe mutane fa, wa'innan mutanen ma fa ba san hawa ba san sauka ba. Wa'inda suka yi laifin daban, wa'inda kuma ake ɗaukan mataki a kansu daban. Yanzu idan ana irin wannan abin a zo a ce a za a kama mutum wannan ka zo ka yanka shi, ka zo har da cire al'aura da abubuwa. Sun so nuna wajen, amma na yanke wajen ba don kuma sai don saboda ƙa'idar da Facebook da YouTube suke da shi wajen nuna irin wa'innan abubuwa zai iya ba da matsala. To saboda haka ya kamata al'ummar musulmi fa mu duba wannan fitinar da ake so. Wasu fa abubuwan fa da gangar ake zuwa a yi su ba don komai sai don abin ya ci gaba da ta'azzara. Ire-iren wa'innan fa abin da ke faruwa a baya kenan suke kokawa na a zo a kwashi dabbobinsu da dukiyarsu, kuma ba abin da gwamnati za ta yi, kuma da ƙarshe za su ɗauki makami. Ba fa za su tsaya kan wanda suka musu ba, a'a, kowa ma zai shiga. To yanzu ku duba musibar da muka shiga. A baya ne aka yi ta yin wannan abubuwa. A baya ne aka yi ta yin wannan abubuwa. To sai ga shi an wayi gari mutumin da yake Abuja bai tsira ba, bai san hawa bai san sauka ba, ya zo wucewa an kama shi an je an kulle sai ya kama miliyan 5. Mutumin da yake Kaduna bai tsira ba, mutumin da yake can Akwa Ibom ya taho arewa shi ma bai tsira ba. To wannan kaga ashe in an duba abin da ke faruwa, in fitina ta riga ta balle sai a duba daga ina ta ballo. To kafin a ce za a ɗau mataki ta kisa, za ku yi ta kashe wanda suke in wa'inda suke ci gaba da tsokalo su ba su daina ba, ana kashe wasu ne, wasu kuma suna ana ƙara ƙyanƙyashe wasu. Shi yasa matsalolin da ake gani kuma an sani ba ba a sani ba. Matsalar koyi mugunta da abubuwa da kuma son a cimma wata buri. To kamata ya gwamnati ta duba ta riƙa bibiyar lamarin nan. Wallahi barin zalunci na tafiya yana daga cikin abin da ke sababa insecurity a ƙasar nan. Saboda a je a famma wanda bai ji bai gani ba, abu ne wanda yake gaskiya bai kamata a ce ya ci gaba ba tsakani ga Allah. Saboda haka mu ba ma goyon bayan wannan abin, ko muna kira ga dukkan wanda saƙon nan zai isa zuwa gare shi ya yi ruwa ya tsaki wajen ganin cewa lalle an yi abin da ya kamata. Duk da ƙasa ce wacce yake fama da sake, an fuskanci wasu abubuwan ga lokacin siyasa, hankali na wajen siyasa, rikicin jam'iyya, rikicin fati, waye, duk gashi nan. Kaga wannan musiban ana so ya dakata gaskiya tsakani ga Allah. Wayanda suke zuwa su tsokalo mutanen nan ya kamata a taka musu birki.
Domin ku duba yadda abin yake, don ba ku ga ƙarshen ba, amma bidiyon yana nan a wasu gurare, sun ba da dama an sake shi a Facebook kenan. Saboda haka jama'a, mu iya abin da za mu iya kenan mu faɗa. Allah ya sa akwai masu amfani da za su iya ɗauka abin su amfana da sai su ɗau mataki. Muna yi ne liman kana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahid. Allah ta'ala muke roƙo ya datar da mu, ya shiryar da mu. Wannan shine takaitaccen jawabin da zan iya yi game da wannan bidiyo insha Allah ta'ala. Allah ya mana tawfiki, Allah ya tsare mu, ya tsara al'ummar mu, ya zauna mu da ƙasar mu lafiya.